Fa da ƙarshe a yanzu Mu'azzam ya yanke ɗanyen hukunci ganin cewa a yanzu ya kamata mahaifin Badariya da ya zo wajen Mai Martaba ganin cewa kuskuren da Mu'azzam ya tafka a baya. Sai dai masu kallon mu da sauraron mu, yacca Mu'azzam ya kamu da soyayyar Badariya, wata kan Badariya 'yar gidan Tafida ta sace wa Mu'azzam zuciya a yanzu. Sai dai a cikin shirin Gidan Sarauta, sai dai ku biyo mu ganin mun kawo muku cikakken shirin da za mu kawo muku a cikin shirin. To fa, turƙashi a yanzu rikici ya riga ya ɓalle a shirin nan mai dogon zango, wata kwan Gidan Sarauta, ganin cewa a yanzu Mu'azzam ya nemi umarnin Mai Martaba da ya yi haƙuri abin da ya aikata, ganin cewa ya ce ya kamu da soyayyar 'yar gidan Tafida. Sai dai Mu'azzam yana mai bawa Mai Martaba haƙuri ganin cewa abin da ya aikata a baya ya san bai aikata ba, ganin cewa fa sanadiyar haka ɗan uwansa Bello ya kamu da sanadiyar haka ɗan uwansa Bello ya sa Mai Martaba rashin lafiya, ganin cewa sanadiyar auro Bintu ne, ganin cewa a yanzu abin da ya matuƙar girgiza gidan. Sai dai a yanzu babu Bello, ganin cewa Mu'azzam shi ma ya kunto kura, ganin cewa a yanzu kawai Yarima da ya masa aure, ganin cewa a yanzu ya amince da Badariya. To fa, a yanzu cikin shirin muka shiga, ganin cewa a yanzu kaɗan daga cikin abin da zai faru a shiri na gaba. Sai dai masu kallon mu da sauraron mu, muna mai roƙon ku idan wannan ne kasance shigowarka ta farko wannan channel tamu mai albarka, muna mai roƙo da ka danna mana alamar ƙararrawa da subscribe. Kuma mai sauraro, ku dinga bibiyan mu ganin cewa a ƙarshen bidiyon muna saka muku cikakken shirin, ganin cewa za mu kawo muku short bidiyo ganin abin da ya faru a cikin shiri na gaba. Sai dai kawai ku gyara zama ganin cewa mun shiga cikin shirin gadan-gadan. A yanzu Mai Martaba Yarima ya ce da Mu'azzam ba abin da zai iya ce mai, ganin cewa a yanzu ya ce mai da ya gaggauta ya yi haƙuri, ganin cewa sai an gwada jininsu da shi da Badariya, ganin cewa idan jininsu ya zo zai iya aure, sai ya aura masa Badariya 'yar gidan Tafida. Sai dai abin ya sa Mu'azzam nishaɗi har da ban dariya da ban al'ajabi, ganin cewa ba abin da zai iya cewa Mai Martaba sai dai godiya. To fa, mai babban ɗaki mahaifiyar Mu'azzam ta yi farin ciki da yanke hukuncin Mai Martaba abin da ya yi, ganin cewa a yanzu Mu'azzam hankalinsa ya yi matuƙar kwantawa, ganin cewa Mu'azzam ya kamu da soyayyar Badariya 'yar gidan Tafida. Sai dai a yanzu mai ɗaki ta yi wa Mu'azzam haƙuri da ya kwantar da hankalinsa ya bi Mai Martaba sau da ƙafa, ganin cewa kada ya yi bin umarnin da Mai Martaba ya sa shi. A yanzu Mai Martaba ba shi da ɗan da ya fi Mu'azzam, ganin cewa a yanzu Mu'azzam ne zai share masa hawaye. To fa, a yanzu Sultan Yarima ya kamu da soyayyar Bintu fa. A yanzu Sultan Yarima ya kamu da soyayyar Bintu har da Fa'iza. Ganin cewa Sultan Yarima ya kamu da soyayyar Bintu da Fa'iza, masu kallo ya za ta ƙare, ganin cewa a yanzu ga Fa'iza kuma ga Bintu. Tsakaninsu akwai kishi, ganin cewa sun haɗu a gidan Fidis Bello a baya. Ganin cewa Fa'iza ta yi sanadiyar kashe ɗan da ke cikin cikin Bintu. Kuma a yanzu gashi Yarima Sultan ya haɗa su dukansu a gidan aure. Amma masu kallon mu haɗu a comment section ganin cewa a yanzu ya za ta ƙare, ganin cewa Fa'iza ya kishin nata zai kai. To fa masu kallon mu da sauraron mu, muna ma ƙara roƙon ku idan wannan ne kasance shigowar ku ta farko wannan channel ɗin tamu mai albarka, da ku danna mana alamar ƙararrawa da subscribe, kuma ku ci gaba da bibiyar wannan channel masu albarka,